Fa turkashi asiri dai na sake tonuwa bayan kisan da aka yi wa sarkin Gobir har lahira, wanda 'yan ta'adda suka yi garkuwa da shi, a ƙarshe dai suka kashe shi. Asiri na sake tonuwa ta bakin minista a Najeriya, kamar yadda za ku ji a yanzu haka ta bakinsa. Tsohon ministan Najeriya dai Solomon Dalung ya fito ya bayyana waɗanda suka shirya makirci dangane da kisan da aka yi wa wannan sarkin Gobir ɗin Isa Bawa da ke jihar Sokoto. Lamarin da ya jijjiga al'umma baki ɗaya. A yanzu haka dai babu wani abu da ake a faɗin Najeriya face jimami da kuma mai da maganganu akan abin da ya shafi wannan kisan gilla da aka yi wa sarkin Gobir ɗin. To Solomon Dalung da ya fito ya ayyana wasu wayanda suka shirya makirci akan wannan al'amari, inda ya kira ga sarkin sarakuna, gwamnatin tarayya, gwamnatin Sokoto da majalisar dokoki tare da masarautar Sokoto, duk dai Allah zai mana maganin ku. Mai sauraro, gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki daki, dalla dalla, domin taurarar takaitaccen bayanin minista Solomon Dalung ɗin da ya akan wannan al'amari da ya faru. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya ci gaba da bayyana gaskiya, ya kuma tona asirin waɗanda suka shirya wannan makirci, ya kuma kawo mana ƙarshen wannan zalunci da ta'annaci da muke fama da shi a faɗin Najeriya. Ilahu Jalla mai duka, ka ji kan sarkin Gobir, ka sa aljannatul firdaus ce makomarsa, ka kuma karɓi shahadarsa. Mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
Abin da ya faru da mai martaba, har yanzu ina mai cewa Ubangiji Allah mahalicin sama da ƙasa, ka ɗau fansa, ka neme jininsa a hannun waɗanda suna da haƙƙi su cice shi, amma sun munafunce shi. Ga waɗanda sun munafunci sarki, sun gayyace shi zuwa taro wanda suka sanar da 'yan bindiga a je a ɗauke shi, salin nan aka kai shi daji yana roko a kawo masa ɗauki. Haka kuna zaune a gidajenku da yayanku da matayenku, kuna kira kanku wai shugabanni, amma kun kasa ku ji tausayin bawan Allah nan. Na ce muku Allah ya isa. Ina da ce muku Allah ya isa. Na kara cewa Allah ya sine muku. Ubangiji Allah ya sine muku har da zuriyanku duka. Muna roƙon Allah, ya Ubangiji Allah wanda ya sama da ƙasa, ka nemi jinin sarki da duk 'yan arewa da suke cikin halin kangi na 'yan bindiga a hannayen waɗannan shugabannin azalumai. Gwamnatin jihar Sokoto, kun ba ni kunya, kuma tsakaninmu da ku Allah ya isa. Majalisan dokokin jihar Sokoto, kun ba ni kunya, Allah ya isa. Masarautar Sokoto gabaki ɗaya, kun ba ni kunya, ba ku taka rawan da ya kamata ba. Allah zai shiga tsakaninmu da ku. Ga 'yan majalisun tarayya waɗanda suke wakiltar jihar Sokoto da arewa gabaki ɗaya da na dattawa.
To wannan kenan.
Mai sauraro, takaitaccen bayanan Minista Solomon Dalung muka tsakuro muku dangance da wannan al'amari da yake faruwa a faɗin Najeriya rankwace baki ɗaya, wanda a yanzu haka dai duk faɗin Najeriya dai ba inda ake batu akan wannan mutuwa. Ko ina da ina an tashi tsaye ana ta maganganu akan wannan batu na mutuwar kisan gillar da aka yi wa Sarkin Gobir Isa Bawa da ke jihar Sokoto. Wannan al'amari dai ya jijjiga al'umma. To kamar yadda kuka ji dai, Solomon Dalung ɗaya ne daga cikin ministoci a zamanin mulkin Buhari, wanda ya fito a yanzu haka ya ce waɗanda suka gayyaci sarki taro su ne suka kitsa dukkan wannan makirci na a zo a kashe sarkin har ma a yi garkuwa da shi, domin ba da ban sun haɗa wannan taro ba, ba don an gayyace shi ba, ba don sun ba da rahoton sun gayyace shi kuma ya zo ba, har ba za a zo a tarfa shi a mai talala har a kama shi ba, a kai ga ana neman kuɗin fansa, kuma sun yi shiru sun kasa ce komai akan wannan al'amari. Kwana nawa akai ana buƙatar kuɗin fansa, ana ta maganganu akan wannan al'amari, amma waɗanda suka shirya taron suka kira shi taron babu abin da suka iya cewa. Haka zalika ya zargi gwamnatin tarayya, gwamnatin jihar Sokoto da ma kuma masarautu akan wannan al'amari. To wannan al'amari dai ya jijjiga al'umma baki ɗaya. Solomon Dalung ya yi Allah ya isa, ya ƙara Allah ya isa tare da Allah wadai akan wannan al'amari, inda ya kira ga gwamnatin Sokoto da kuma gwamnatin tarayya tare da gwamnatin majalisar dokoki ta jihar Sokoto akan dukkansu suna da hannu a cikin wannan al'amari, kuma ya yi tar da Allah wadai akan matsayinsu da kuma mukaminsu da yasa suka kasa fitowa suka gaza ceton wannan bawan Allah har ta kai ta kawo a yanzu haka dai ya rasa ransa. Al'amarin dai sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To al'umma dai nazari akan wannan lamari da ya faru a faɗin Najeriya akan wannan kisa da aka yi wa wannan bawan Allah, za mu iya cewa ina mutane mahukunta da suke faɗi tashi a Najeriya, ina shugabanninmu, ina gwamnoninmu, ina 'yan majalisunmu, ina hukumomin tsaronmu akan wannan al'amari? Ya kaɗan daga cikin misalin da yake faruwa akan wannan al'amari, akwai lokacin da 'yan zanga-zanga suka tashi tsaye za su yi zanga-zanga. Ɗaya daga cikin yara matasa suka buga riga domin sai da jesi, riga ta sawa ta zanga-zanga da sunan zanga-zanga, amma sai da aka shiga aka fita aka binciko wannan yaro har ta kai ta kawo an hukunta shi akan buga rigar zanga-zanga tare da goyon bayan zanga-zanga, duk da Allah ya sanya a ce an sake shi daga baya. To abin lura a nan shine ita zanga-zanga tana ɗaya daga cikin kundin tsarin mulki a gwamnatin Najeriya, amma akan suna ganin za ta iya daƙile gwamnatinsu suka yi wannan Allah wadai da wannan al'amari har aka kamo wannan yaro. To a yanzu haka dai mun kafa misali dai da wannan al'amari kamar yadda 'yan bindiga suke waya ana ciniki akan wannan bawan Allah da ma kuma dukkan wani wanda suka kama za a yi ta gudanar da waya, ana ta ciniki, ana ta kaiwa, ana komowa. To ina gwamnati take? Ba za a bi diddigin wannan lambobi ba har a kama waɗanda suke wannan al'amari. Duk da cewa ma dai a kwanakin baya Bello Turji, ɗaya daga cikin shugabanni na 'yan ta'addan ko mu ce 'yan bindigan, sun fito sun bayyana jigajigai a cikin wannan tafiyar gwamnatin su ne suke ɗaure musu gindi suka tsaya musu. To a nan za mu tsaya mai nazari akan cewar babu wani abu da yake kaiwa ya komawa face gwamnati ta san da shi, babu kuma wani abu da ya faru a faɗin.
Barka da zuwa Hausar TV, tashar al'umma.